Alaramma, Muna da tsokaci dangane da Yawmun Rasul, taron ranar 26 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, in ji malaman tarihi.
Alhaji.
Na farko, taron nan da za a yi shi a birnin Kano a Ƙofar Mata, wanda mutane miliyan 1 ne bi iznillahi ta'ala muke son su hallara wannan wurin don bayyana wa al'umma cewa lallai hakika ba mu yadda da cewa mutum ya batanci ga Annabi Muhammad ba. Duk abin da zaka karanta wanda ka yi imani da shi, kowane hadisi zaka karanto ka yi ibada ka, to kana da yanci. Yancin ƙasa ya baka ka bauta ma abin da kai niyya, matuƙar ba za ka tada hankali ba. To kuma wajibi ne daga cikin abin da za ka yi, kar ka taɓa mutunci da darajar manzo Allah, don shi wannan takala ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Duk abin da za ka yi, yanci ya baka dama, amma kuma kar ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad, don yana daga cikin mi takala.
Gaskiya ne.
So amma abin da muke jawo hankali shine, ka san na san masu ƙarya sunna za su iya hokewa su turo 'yan ɓata gari. Idan suka zo wurin taron, sai ɓata gari su yi laihi, sai a ce ai Muhammadawa ne suka yi laifin, ko a liƙa ma 'yan Shi'a ko 'yan ɗariƙa ko 'yan Ƙadiriya ko Ashabul Kahfi ko mu mabiya Ƙur'ani, tunda taro ne al'ummomi kashi biyar. Akwai mu masu bin Ƙur'ani, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Ashabul Kahfi, akwai 'yan Shi'a. To abin da muke so mu tabbatar ma hukuma, tunda za mu yi taron nan ne da amincewar hukuma, duk wanda kuka gani da wani abu da a hannunsa, in dai ya wuce casbi, to ku kama shi, ba tare muke da shi ba.
Gaskiya ne.
Ƙarya yake, yana cikin masu ƙarya suna, ya zo ne ya tada hankali dan ya bata mana suna. Saboda haka a cikin taron, duk wanda kuka gani, jami'an tsaro ku lura, duk wanda kuka ga ya zo hannun shi kuka ga wani abu, ku leƙa, in kun ga casbi ne to namu ne. Amma bayan casbi da kun ga wani abu, ba ku gani ma da na je gidan Shehu Dahiru Bauchi an bani casbi ba? Ko ba ku ga casbi hannuna ba?
An ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk abin da kuka gani hannun wani, in dai ba tasbi ba ne, to ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Yawwa, an turo shi ne. Masu ƙarya suna iya su turo wani ya zo ya wata ɓanna ko ya wani laifi, sai a ce to ga yanan Muhammadawa sun tada hankali. To Muhammadawa ba a san su da tada hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka a sa ido a lura, duk wanda kuka gani in dai ba tare yake da mu ba, ya zo da niyyar wata ɓanna, to ina tabbatar muku da kun ga ya zo da ɓanna, shine alama cewa ba tare yake da Muhammadawa ba. Yana zuwa da rikici, to kawai ya nuna maka ba tare yake da Muhammadawa ba. Saboda haka jami'an tsaro ku yi ciki da shi, ya zo ɓata wuri ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da za mu yi mu kuma sai ya zama cikin tsari da ka'idoji duka, sai gwamnati ta sahale an yi shi a ƙarƙashin doka, saboda mu ba mu tsallaka dokar ƙasa. Duk abin da ya zama dokar ƙasa ne, to muna bin dokar ƙasa sau da ƙafa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, domin yarjejeniya ce ta zaman lafiya, ita ta bamu yancin mu yi wannan wa'azi, ita ta sa gidanka ya zama naka.
Ƙwarai kuwa.
Domin idan babu doka, yau wani in ya zo sai ya ce wannan gidan ai naka ne, nashi ne.
Ta tsaya kuma.
Kuma ta tsaya baya da za ka yi. Amma akwai doka da ka'idoji, sai ka ɗauko takarda ka ce ga ya rubuce, sai ya zama akwai sa hannu.
Ƙwarai kuwa.
Yau ɗin nan duk wanda ka gani yana kan kujera ta mulki, to wannan doka ita ta bashi dama, cewa aka yi shi ya ci, aka bashi takarda a rubuce, shi yasa ya zama wannan mukamin da yake. Ina fata an gane. Saboda haka mu masu biyayya ne ga dokar ƙasa. Wannan jawo hankalin da za mu yi kenan.
Gaskiya ne.
Allah ma sai mu gaba kuma.
To alhamdulillah.
Na farko na na farko kuma, wato akwai wani babban abun kunya da masu ƙarya suna suka tafka.
To.
Kwana-kwanan nan suka hito suka yi kirari suka ce ba su son taimakon manzon Allah. Don Allah an yi ko ba yi ba?
An yi wannan.
Amma ni haya masu suka ina kunno masu wuta, sai gaya kuma suna neman taimakon 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah.
Kik.
A'a, ya ka yaka kuwa kuka kirari duniya na ji, kuka ce ba ku son taimakon manzon Allah. Wanda ya fara yin wannan abun Bauchi yake, ya kirari ya ce bai son taimakon manzon Allah, kuka taru kuka goya mashi baya. Kuma ina kunno maku wuta, kawai sai ga kuna neman taimakon 'yan ɗariƙa tun kan akai ga manzon Allah, kuna neman taimakon masoyan shi.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Saboda haka yanzu ku tabbatar cewa kenan yanzu sai kun sake kalmar shahada, kun zama mushrikai, tunda yanzu ga kuna neman taimakon 'yan ɗariƙa. Eh?
Ƙwarai ko.
Dama ai kun ce ma mushrikai ne, amma sai ga kuna neman taimakon su kuma da wuta ta yi wuta. Eh? Saboda haka akwai gyara wurin.
Akwai gyara.
Alaramma.
Na'am.
Sannan kuma idan aka ce izala, to mutane biyu su ne suka ɗiga ɗan ba na izala. Akwai a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai a Sheikh Ismaila Idris, duka muna fata Allah ya yafe masa laifukansu, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
To amma kowannensu ya yi magana dangane da 'yan ɗariƙa. Ina so in tuna ma 'yan ɗariƙa ne a yanzu.
Yadda suka taso da wuta ta wuta suke neman taimakonsu. To shi shugaba a Shaykh Ismail, wato a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ku saurari bayanin da ya shi ma ya tofa albarkacin bakin shi.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. To daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Da nan kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa.
Kun ji bayanin ko? Bayanin da shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi, Allah ji kansa da rahama ya yafe masa, cewa ya da haka zaka gane gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Ya ce domin kana iya auren Kirista amma baka iya auren mace 'yar ɗariƙa. Don Allah ina so ku kalli wannan magana. Yanzu kai kuma yau kai ne za ka ji wuya, kai mai ƙarya suna ka zo kuma kana neman taimakon ɗan ɗariƙa.
To.
Eh? Wannan fa magana ce ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce gwamma Kirista da wa?
Da ɗan ɗariƙa.
Da ɗan ɗariƙa.
Ƙwarai ko.
Na jiya kuma da na kunna, ku ji shi da kyau kiliya.
Ba mu kaɗai ga mu musulmai, da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙu waɗanda ne suka duniyar da addini tun zuwan tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau.
To ka ji maganar da ya shi abin da ya faɗa cewa ya ba su kaɗai musulmi ba, ya kamata Kiristoci su zo a haɗa kai a yaƙi 'yan ɗariƙu. Wannan magana akwai ɗaure kai.
Kai ɗaure kai.
Su fa yanzu ku 'yan ɗariƙa a wurinsu ka san karuwa dai ko? To akwai wanda ya ce shi a duniya ya lissafin manyan malaman ƙasar nan 'yan ɗariƙa, ya ce gare rungumi karuwa.
Haka.
Dai rungume su. An yi ko ba yi ba?
An yi.
In ba ku ji ba shi ma ku saurare shi, masu ƙarya sunna.
Dan biɗa shahararre irin su Dahiru Bauchi, irin su Makari, irin su Maɗatai, bar zancen yaran gana su karnuka. A ce in rungumi ɗaya daga cikinsu ko in rungumi karuwa ya zama cilas sai na ɗaya, billahi lazi karuwa zan runguma. Da in rungumi dan biɗa gumma in rungumi karuwa.
To kaga zai yi fahimtar karuwa ina ga. Zai yi fahimtar ta. Za su yi fahimtar juna shi da ita. Zai yi fahimtar juna shi da ita.
Haka ne.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu kai in ba fasiki ba mara albarka, don Allah ya za ka yi maka tuno rungumar karuwa? Tuno rungumar karuwa sai fasiki. Ai ya kamata in ma bala'in zai ce gare rungumi transformer. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Ya faɗi dai wani bala'i ko ya ce kura ko wani abu, amma ya rasa abin da zai tuno sai karuwa, shi ke nuna ma fasiki ne. Ya tuno karuwa kuma ya tuno runguma.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwa guda biyu ne ya tuno fa lokaci ɗaya. Na farko ya tuno karuwa alaramma. Kuma da ya tuno karuwa bai tuna ya mare ta ko ya zage ta ba, sai ya tuno ya rungumo ta. Kai jama'a.
Subhanallah.
Banda fasiki ya za a tuno wannan abu?
Sai dai fasiki.
Fasiki kaɗai zai yi wannan tunanin.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu in ba mara albarka ba, ka tuna waɗanda ya lissaho ciki ba, ya san no a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a duniya bai san ba, duniya wallahi yanzu ba wanda ya san iyakan waɗanda suka haddace Qur'ani ta dalilin shi.
Gaskiya ne.
Sai Allah da ya halicci ko shi bai iya sani.
Bai iya sani. Bai iya sani.
Ka tuna kuma yawan 'ya'ya da yawan ɗalibai a duk Najeriya ko duk Afirka ba mai yawan 'ya'yan shi da ɗaliban shi.
Babu.
Amma mara albarka shi zai buɗe baki ya faɗi wannan kalmai.
Ba kara.
Ba kara kwata-kwata, ba sanin ya kamata. Ai da jin wanda ya zai wannan kalmai bai ma hito gidan tarbiyya ba, ai ba sai ka yi karatu ba. In dai kai dattijo ne wallahi da ya ga mutuncinka.
Gaskiya ne.
Ba ma ya kai hito gidan karatu ba, ko mara sallah wallahi yana ganin kima ta dattijo. Balle a ce tsohon malami mahaddacin Qur'ani wanda ya yaye mahaddata yake da 'ya'ya mahaddata, ka buɗe baki ka faɗi wannan kalmai. To wallahi malam, mu muke bibiyar tarihi na malanta, mu muka san tsiyar da waɗannan mutanen suka shuka.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga in muna mangara su wata sa'a muna cire tausayi. Saboda mu muka san irin rishin mutunci da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa muke ɗauko abun sala sala. Ritaya ce dole. Abubuwa da yawa waɗanda suke hannuna na san da su ba ku san da su ba.
Gaskiya ne.
Saboda akwai wani ɗan shekara 30 ne, wani ɗan shekara 35 ya ga dama ya riƙa cewa an matsa. To mu muka san abin da suka yi baya.
Ƙwarai ku.
Mu muka san me suka yi baya. Saboda haka alaramma, ina ganin yanzu za mu gangara wurin masu Tambayoyi.
tambayoyi.
Barka da shigowa. Barka da zuwa ɗan uwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Shafi'u Haruna, amma an fi suna da Dangwari.
To Malam Shafi'u Haruna Dan Gwari, to ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah da godiya.
Malam, muna maka ban gajiya da ran gadi.
To alhamdulillah, muna godiya mu ma.
Malam, ai ta haƙuri.
Insha Allah ba komai.
Jirgin kasa ne, duk uban da ya tare shi ba sai ka ce komai ba, uban shi zai ci kawai.
A wannan magana ta kare insha Allah, duk wanda ya tara markaɗe shi za a yi kawai a wuce.
Ba waige, duk uban da ya tare a ci uban shi, malam.
Eh, insha Allah duk wanda ya tara hujja kawai za a markaɗe shi da hujja cikin yadda Allah.
Malam, da gaske muka yi kungiyancin, kuma yanzu mun ce ba mu yi tunda mun zo inda muke so dama.
Gaskiya ne, wato kai ma ritaya akai ma kenan. Na ya mashi tutsu. Ya ce da gaske suka yi kungiyancin nan. Yanzu kuma shi kenan an mashi ritaya. Barka da zuwa dan uwa. Yawwa da ramma wajen kazan wayo.
To.
Bismillah.
Malami na farko.
Na'am, yake cewa?
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa da fatan alkhairi a gare ka.
Na'am.
Ya ce sunana Nasir Lawal daga Garbabi.
Na'am.
Baruwa Local Government, Taraba kenan.
Na'am.
Ya ce tambaya ta malam, ina neman ƙarin bayani, sai dai an wuto ayar da nisa.
Na'am.
Yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira, yake son ƙarin bayani a kanta.
Ai kawai ya je ya diba sumuni na uku.
Ƙwarai kuwa.
Zuwa na uku ne ma ko?
Na uku ne.
Yawwa, ya je ya diba sumuni.
Zama na huɗu.
Eh, zama na huɗu. Ƙwarai kuwa, saboda an yi Fatiha daban ba. Eh, da ka je sumuni na uku insha Allah za ka ji komai.
Gaskiya ne.
Barka da shigowa dan uwa. Barka da zuwa. Yawwa, alaramma ci gaba.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce mace ce suna tare da mijinta.
Na'am.
Sai aka samu matsala har saki ya shigo.
Na'am.
To ana nan kuma a kwana a tashi sai Allah ya kawo suka daidaita.
Na'am.
Sai mahaifiyar ta ce ba za ta koma ba.
Na'am.
Ta ce mata in har ta koma ba tare da izininta ba to ba ta yafe mata ba. To wani mataki za a ɗauka, malam?
Na farko dai Ƙur'ani ya yi kashedi kan su iyaye ɗin. Kuma kashedin nan ya har mazan harko duk ya shiga da aka ce fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf.
Ƙwarai kuwa.
Wato idan mace ta rabu da miji, matuƙar shi mijin yana son ta, ita tana son shi, suka zo za su koma. To in dai ba wani abu ba ne ya bayyana mugun abun da zai iya cutarwa ta ƙarshe.
Gaskiya ne.
To kada ku ciccije haka kawai dalilin wani laifi ku kafe ku ce wai ba za su koma ma wancan mijin nasu ba. Ko shi uban yaro ya ce ba za ka maida ta ba. Ko ita uwar yarinya ta ce ba za a koma ba. Sai dai in wani abu ne aka gani wanda shi tabbas wannan abun zai iya zama illa. To matuƙar ba wannan ba, kada a samu wata gaba kawai a zo a kulle a ce ba za a yadda a yi wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan haka ta faru, kila aka zo aka cije, to duk wanda ka sani yana da magabacin shi. Kullum ina ba da irin wannan shawarai. Idan mutum ya kangare akan abu ya ƙi, duk wanda ka sani to yana da wanda yake ganin girma. A riƙa biyowa ta hanyar waɗanda ake ganin girman su. Shi wannan mutumin a bata kai baka isa ba, baka iya yi mashi magana yayi abu. To sai ka tuno suwaye sama da shi waɗanda yake sauraro yake jin magana su, sai ka biyo ta hannunsu. Sai su zama da shi, sai a daidaita matsala. Kada a riƙa yanke ƙauna musamman akan aure. Ta yi an haifi yaro, wannan yaron da aka haifa tarbiyyar shi tana hannun ku ku biyu. To idan kuka zo kuka rabu, dole wurin ɗaya zai rayu. In ma dai ya je ya rayu da uba ba tare da uwa ba, in ma ya rayu da uwa ba tare da uba ba.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Tunda zai yi wuya ai ka batta ta auro wani ta kawo nan ɗakin ko? Ko tana yiwa?
A'a.
Sai ya zama ka rayu da ɗan kana nan, shi ma wancan ita ma kuma tana nan, sai ta kawo wani mijin.
Bai yiwa.
Yana yi?
Bai yiwa.
Eh?
Ko alama.
Dole sai kun rayu wuri daban-daban. To wannan rayuwa wuri daban-daban zai sa shi wannan yaron da aka haifa ɗin nan ya shiga gargara, sai ya samu rishin gata na uwa ko rishin gata na uba. Ya danganta ga inda ya tafi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk yadda baban wani zai rungume ɗan da kika kai, to bai yi kama da uba wanda ya haife shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka irin wannan abubuwan a riƙa biyo hanyoyi, sai in sun gagara ba yadda aka iya, wannan kuma daban. Malam Ansar. An makarantu kafin Ansar wai shi ta zanna daidai.
To, malami na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am. Na'am.
Sunana Murtala 'yan katako sami naka.
Na'am.
Ya ce, "Malam, Allah ya saka maka da alkhairi."
Amin.
Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. To alaramma, kafin mu ansa na Murtala 'yan katako, ga Ansar ina ga ya shigo.
To.
Malam Ansar.
Akaramakallah, barka da dare.
Barka da shigowa, Malam Ansar.
Barka Roma. Ya ijtihadi?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, akaramakallah. Yau dai ina ganin ga Malam Alan Abujan za ku yi magana yau dai.
To.
Yana ta kira bai samu ba.
Yayi ba Malam Alan Abujan.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum salam Sheikh Aliyu Abujan, barka da ƙoƙari.
Kuma ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya Kaduna?
Ya kwana biyu. Alhamdulillah, muna mala godiya.
Alhamdulillah.
Ya fama, ya ya.
Gashi nan muna ta buga, Malam Alan Abujan.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka kuma Allah.
Kuna tare da Malam Ansar kenan.
Tunda aka zo shi ma ya mutane ritaya da yawa, to ya kamata ya shiga cikin Muhammada.
Ya kamata ya shiga cikin Muhammada, wannan shine gaskiyar labari.
Lalle wannan gaskiya, lalle in Allah yarda.
Ya kamata ka shiga cikin Muhammada, wannan magana haka take. Allah ya ƙara nasara, muna godiya Ansar, ka haɗa mu yi babban zumunci da Malam Ali Abuja.
Da sauran yan wadda gaba ɗaya.
To kowa yana ji.
Malam, duk wanda ya faɗo cikin red line ɗin nan, da Allah abu ta kan shi.
Dama za akwai mangara ai, ka'ida ne amma
Ne ke shiga ko ban samu kira ba.
Eh. To
Gaskiya.
Malam Ansar.
Da akarama kalla.
Ka dai ji bakin boda, duk mai ƙarya sunan da yake so ya shigo cikin Muhammadawa, ka ji ai akwai sharuɗa bakwai ko? Malam Ansar, na ɗinka ya yi tutsu.
Ce a cire masa ɗaya ya zama shida.
Wane ne za a cire masu?
To amma ka ce eh, a ai na ji aran ma ya maganan guda ɗaya, ce a cire guda ɗayan nan saboda za a tafi wurin maulidi ne. Su kuma ba za su iya zuwa ba. Aka ce a'a, batun maulidin nan dole su shiga ciki.
Eh, dole ne.
In ba haka ba su ma ba sa daga cikin masoya annabi.
Eh, ba sa daga ciki. Ai ka san abubuwan da mutane suke ta ƙorafi, ya samu kiraye-kiraye ta ko'ina, ana ta cewa gaskiya in dai sulhu ne, in dai ana son sulhun yayi, wai sai an cire maula. Ita an ce ba su iya barin ta.
Eh, a batun maula dama wannan ba za su daina ba gaskiya a rama, amma a dai taimaka tunda suna faɗan akwai annabi a ciki, a taimaka fi sabilillah saboda girman annabi. To za a iya ɗaga musu kafa sai gaba da maulan, sai a dinga ba su fi sabilillah.
Na gane. Misali a ƙyale su su riƙa maulai kenan.
Eh, za ka ji ai ko mai bara ne ce saboda manzan Allah, to mu za mu ba su ko don manzan Allah.
In dai za su zo maulidi su zo sauran abubuwa.
Eh, wallahi
To yanzu magana, wannan magana sai an kai ta gaban Allah ya tantance ta.
To ba Allah aka raba kalla, in dai an yanke hukuncin duk da kuka yanke hakan za a yi ai.
Yawa, za a kai ta gaban Allah in ya ce a cire to za ka ji labari.
Amma in dai sun kira manzan Allah a ciki suka ce a ba su dan manzan Allah, to za mu wasa yi.
Na gane. To abin da ke faruwa
za mu ba su sadakan saboda manzan Allah. Kuma in maulan suka zo suka ambaci manzan Allah za mu musu.
Eh, wannan daidai ne, to yayi. Muna godiya.
Aka raba kalla. Allah ya ƙara taimako.
Muna godiya.
Allah ya ƙara taimako, a ƙara kalla. Mun gode sosai. Tashi lafiya.
Yayi.
Insha Allah.
Abin da zai faru alaramma cikin biyu ne. Idan aka ce A cire maula, an ce to ita ce ginshiƙin ƙungiya.
Ita ce.
Ana cire maula, an ce to inda ka san ma an ba su freedom komi da komi.
Ƙwarai ku.
In kuma aka sa maula, to sun ce gara kowane sharaɗi ma a cire shi da a ce an cire maulan nan. Malam, barka da shigowa.
Haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke magana, daga ina?
Magana da Umar Adam Umar Bauchi.
A'a, Malam Umar Bauchi, barka da ƙoƙari.
Yawa ya Sheikh, muna fatan alkhairi.
Na ma Nasir Bauchi.
Insha Allah shine Sheikh.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Sheikh, kuma muna barka da komawa, muna ban gajiya.
To ya muka baro ku a Bauchi kuwa?
Alhamdulillah, malam da sauran yan uwa duk suna gaisuwa tare da fatan alkhairi.
To alhamdulillah, muna godiya.
Alhamdulillah Sheikh, an ɗauki mataki, muna an ɗauko babban mataki fa wanda nan gaba sai an fara cewa ni ahlus sunna ne, kana kai wallahi ƙarya ne.
Ka ce sharri aka yi ma ba?
Lalle kan ci shari'a ka masa Sheikh.
Eh, ƙwarai kuwa sosai.
Muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi ga su malam Hafiz da su malam Idris da su malam Hashim Aramma.
To yayi, to duk ina gaida su.
Suna fatan alkhairi. To alhamdulillah Sheikh.
Muna godiya, jazakumullahu khairan.
Kuma yan uwa suna ban gajiya.
To alhamdulillah.
Ritaya dole kuma insha Allah, ko sun ki ko sun so.
A dole ne ai, ba makawa ne.
Alhamdulillah, a gaida mana sauran yan uwa baki ɗaya.
To suna jin ka.
Alhamdulillah.
To muna da sauran bayani akan Malam Murtala 'yan katako.
Fatan alkhairi baki ɗaya.
Ya yi addu'a ga malam.
Na'am.
Ya ce kuma malam Allah ya ƙara wadata, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Ya ce malam, da awa fa tana shiga duk inda ake buƙata.
Gaskiya ne.
Ta tsallake Afirka har ta shiga ƙasashen Turai, maza da mata.
Gaskiya ne.
Akwai ɗumbin al'umma waɗanda ke taimakawa ta kowane ɓangare domin ci gaban wannan da'awa da addinin Musulunci baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya ce Allah ya saka maka da alkhairi malam, duka ne sala hakan.
Gaskiya ne, muna godiya. To shi ne na samu naka?
Eh, Malam Murtala 'yan katako ba.
Eh, samu naka ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaduna State. To alhamdulillah, dukkan abin da ya roƙa mana na alkhairi muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a ciki.
Amin, amin.
Lokacin Alkur'ani.
Amin.
To Allah mu ci gaba da har yanzu kai ne.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce salam.
Na'am.
Peace Ambassador, barka da dare.
Alhamdulillah.
Barka da wannan lokaci kuma sannu da ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya ce sunana Suleiman daga Yawuri.
Na'am.
Ya ce malam, mutanenmu suna karuwa da wannan da'awa da sauran al'ummomi ma na duniya baki ɗaya.
Gaskiya.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya amsa. To muna godiya da kai mana fata na alkhairi, mu ma muna maka. A gaida kuma waɗanda ake tare da su.
Sai saƙon wani bawan Allah na Rijana.
Na'am.
Ya ce malam, ina son a ja hankalin al'umma, musamman ma 'yan uwa, su ƙara wayewa su To.
Na'am. Zan dawo. Eh, zan dawo. Koma kan wannan in na dawo.
To.
Malam, barka da shigowa.
Allah barka.
Wa muke magana, daga ina?
Alhaji. Daga nan Cote d'Ivoire.
Daga Cote d'Ivoire, ya suna ka?
Kana da Shafi'u daga Cote d'Ivoire.
Shafi'u daga Cote d'Ivoire, to ya Cote d'Ivoire?
Ana lafiya da ko?
Alhamdulillah, da godiya malam Shafi'u.
Ina su Bashir mai kwamfuta da Malam Allah Ramna, duk suna lafiya ko?
Duk suna jin ka kuma suna godiya.
Na yi farin ciki da na samu. Shekara guda ina nema, sai yau Allah ya kaddara ga ni samu.
Ai kuwan Allah, shekara guda kana kira?
Wallahi shekara guda, tun wanda an kawo tafsirin da nake nema da sai yau Allah ya faɗa dai ga ni dan zan samu.
Ikon Allah, tun daga an ka fara tafsiri kake kira?
Tun wanda an kawo tafsiri. Wallahi sai bisa yau ɗaya Allah ya samu.
Kayi naci, gaskiyan magana kayi naci, kuma gashi Allah ya yarda ka samu.
Ƙwarai ƙwarai.
Allah
Amma ya malami sako shi na
To duk waɗanda kuke tare da su ka ce ina gaida su.
Insha Allah, ga muna ma cikin abin a makaranta muna karatu.
To alhamdulillah, yayi, ka gaida mutanen makaranta.
Insha Allah za ku yi.
Eh, muna gaida.
Na gode a da jaya. Ubangiji Allah ya ba da lafiya, Allah ya ƙaro kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin, amin, amin.
Wanda ba su jin zara.
Kai babba addu'a, manyan kuɗi da ba su jin zara, gaskiya ne. To lokaci ya mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.